Ga sayyidul istighfari: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at, a'udhu bika min sharri ma sana'at, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilayka an-nushur. Suna karanta wannan da safe. Wannan kaɗan ne, sample ne, amma banda su akwai zikirai na safe. Da yamma kuma za su yi zikiran yamma, ko sayyidul istighfarin da muka yi dazu, ko bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim kafa uku, ko qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas da qul huwallahu ahad kafa uku uku, ko allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaykal masir, ko dukkan wani zikiri da ya tabbata manzon Allah ya koyar sai ayi. In sun zo kwanciyar barci haka, in sun zo tashi daga barci haka, shiga ban ɗaki, fita ban ɗaki, duk za su tuntuɓa. Wa za su tuntuɓa? Hadisai ingatattu, yaya manzon Allah yayi, yaya ce ayi. Za su tambaya. Wa za su tambaya? Sai su bi shawaran mai ahlari. Wa yas'alul ulama, ya tambayi malamai. Wani malamai? Wa yaktadi bil muttabi'ina li sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya sallam, sai ya koyi da wanda suke bin diddigin sunnar Manzon Allah, malaman ba ko.